Sunana Ordinary Ahmad Isa, wanda aka fi sani da Ordinary President. Yau na bugo ne da safiyar nan domin in ainihin a taya maƙiyanmu baƙin cikin kasancewan abin da suke nufi ba hakan ba ne, sai dai in lokacin da Allah ya ce lokaci ya yi, kuma wannan yana iya faruwa yanzu, yana iya faruwa an jima. Shi Allah da ya ara min rayuwan, da ya bani ikon wannan abin da muke yi, yake share wa marasa galihu, marasa gata, marasa iyaye, marasa maza, marasa mata, wanda ba su da komai, ba su da kuɗi, ba su da kowa sai Allah. Shi Allah ya fi mu sanin dalilin da ya sa bai anshi rayuwa na ba tukunna. Dangane da maganar da ta bazu a gari na maganan wasu sun ce ina nan a kulle, wasu sun ce na mutu. To yau 30 ga watan Afrilu 2025, ni ke magana, ba AI ba ne, ba surkulle ba ne, a'a, babu yaudara. To ku da kuke murna, saurin me kuke yi? Mutuwa ko yanzu ko an jima ko gobe. Kuma ni ku da kuke murna, yau in na faɗi na mutu, wallahi alhamdulillah, ni na gode Allah. Waɗanda suna nan suna jira. Kuma magana ƙasar nan da koma baya da ci baya da aka samu a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya. To Allah ya sa yanzu arewa ta farfado, arewa ta farga.
Alhamdulillah.
Matasanmu da manyanmu masu tsoron Allah, yanzu kowa ya dage. Arewan nan da nake tunanin Allah ya sa mu samu arewa irin arewar da ta dace da mu. Kwanakin baya zan iya tunawa akwai makaddashin mai ban san mukamin da ana ce mishi deputy senate, deputy chief whip na national na Senate, na majalisar dattawa, da ya zo wannan shirin namu, nake ce mishi 'yan Najeriya fa suna koka, mu talakawan Najeriya muna koka. Sai ya ce ai muryar mu karamar murya ce. Na ce kuma za su gane shekara 2027, za su gane wace murya ce kakkausa, wace murya ce karamar murya. Za su gane. Kuma ai wasu guraren ba zaɓe aka yi ba, murɗiya aka yi, aka ci cusawan mutane waɗanda suke ainihin zaune a kan kujerun da suke madakan iko a yanzu haka. To wannan zaɓen da za a yi, in an ga dama a yi amfani da sojoji, a hada da 'yan sanda, a hada da DSS, a hada da immigration, a hada da 'yan banga, a hada da duk wanda za a hada. Wannan karon magudin da aka saba yi ba zai yiwu ba in Allah ya yarda.
Amin ya
Za mu taka ma kowa ma koma wane ne. Allah ya yarda.
Amin sama.
Kuma wannan abin da suka ga arewa ta fara farga, kan 'yan arewa ya fara haɗuwa, sai aka fara shiga ƙauyaku, sai a shiga wannan ƙauyen a kashe wa'annan jinsin mutanen, sai a nuna kamar wa'ancan jinsin su suka kashe su, ko wa'ancan masu wancan addini ne suka kashe su, sai a tafi wancan ɓangaren kuma sai a kashe, sai ka ga kamar an zo an yi ramu ko an yi ramuwan kisa ne kamar wa'ancan ne. Wannan abin, don Allah mutanenmu na arewa a haɗa kai. A haɗa kai.
Insha Allah.
Wannan maganan wai a ce muna gaba da juna a arewa, ba wallahi ba daidai ba ne. Mu koma mu zauna mu fahimci juna. Ainihin Abokan gaban namu suna nan a cikin shugabannin da suke riƙe da madafan iko a Najeriya. Su ba sa son shiga kan talaka ya haɗu guda ne ko kawunan talakawa ya haɗu guda, domin haɗuwan kawunan talakawa na Najeriya, musamman na arewa, shi ne bala'i a gare su. Ba za su iya bacci ba in suka gane, ba za su iya samun kwanciyar hankali ba in suka gane mu mutanen arewa hankalinmu, abin nan, kanmu haɗe yake guda.
Babu shakka.
Najeriya ba wani maganan bambancin wannan Ibo ne, wannan Yoruba ne, wannan a'a. Ci gaba kowane ɓangare na da irin ci gaban da ya samu, amma arewa tana koma baya. Kamfanoni guda nawa ne a arewa? Gaba ɗaya kamfanonin da ke Ogun State kaɗai sun fi ƙarfin kamfanonin da ke arewa gabaki ɗaya, jihohi 19 nan. Kamfanonin da ke Aba ta fi kamfanonin da ke arewa gabaki ɗaya. Arewa ai sai warehouse warehouse. Kamfanonin ma an kulle, an maida guraren aje kayan da aka shigo da su daga ƙasashen ƙetare. Ina ayyukan suke? Ina ci gaba take? Saboda haka duka mu farga. Kuma maganan wai wannan jam'iyyar, wannan jam'iyyar, ba ruwanmu da jam'iyya. Idan mutum bai cancanta ba, idan mutum ba mutumin kirki ba ne, idan domin kowace unguwa ka je, in ka ce tsakani da Allah a gaya maka mutumin kirki, an san mutumin kirki a unguwa, an san mutumin banza a unguwa. To daga nan za mu fara. Duk wanda yake ganin zai amfani da kuɗi, zai murɗiya, zai wane ne, wallahi ya koma. Yanzu sun akwai shekaru 2 da suka saura, mutum na iya kyautata wa mutane in an gane ba munafurci ba ne a zaɓe shi. Amma magana kuma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, ga shawara: wayannan munafakan da mutum ya tsallaka daga wannan jam'iyyar ya dawo wannan, yawancinsu sai ana dab da za a yi zaɓen 2027 za su dare, za su bauɗe, za su banɗare, za su koma wasu, saboda wayannan mutanen ba su da tabbas. Duk wanda ya zo ya zauna yana zagin abokin shi na da saboda kuna abokai yau, to kada ka raba ɗaya biyu. Wa ranar da kuka samu matsala, haka zai je ya zauna ya zancen ka. Duk wanda ya iya barin wata jam'iyyar ya dawo taka jam'iyyar saboda wani dalili ko wasu dalilai, wata ran yana iya bari ya koma wata.
Tabbas.
Masu kallon mu da sauraron mu, yanzu zan dawo ɓangaren masoya. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Allah ya ƙara danƙon zumunci da ƙauna.
Amin ya rabbi.
Ina son in shaida muku ba na kulle a yanzu, amma maganan kamu kun san in dai zan ci gaba da faɗin gaskiya, kamu ko yanzu ne ko an jima ko gobe. Kuma ba na shakkan kamu, ba na shakkan ɗauri, ba na shakkan ma a ce an kashe ni. Rayuwata ba ta hannun kowa face mahalicci na wanda ya busa mun numfashi, ya bani rayuwa, kuma yana iya ɗauka a ko da wani lokaci. Ai ya daɗe da suke son su kashe ni, Allah bai ba su iko ba ne. Masoyana, don Allah a kwantar da hankali, don Allah a kwantar da hankali. Ina nan ina raye, ina raye, kuma ba a kulle nake ba.
Masha Allah.